Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na biyu. Rafi'a ko na jin fitarsa ta yi azama ɗauko wayarta mai touching. Ta ɗauki tasa mai keypad, ta shiga contact list ɗinsa tana neman wata namba. MD Sale. A daidai gurin ta tsaya ta buɗe sunan. Ta kwashe nambar, sannan ta maida wayar ta aje. Sai ta yi saving number da Maryam Ɗahir Sokoto, kana ta saka waya a silent ta kwanta. Akwai abubuwa da yawa da rayuwa ba ta iya tafiya sai da su. A ciki akwai numfashi, ci da sha, da kuma soyayya. Ba na jin zan iya rayuwa idan babu kai a kusa da ni. Zan iya rasa ci da sha, kuma na rayu da soyayyarka. Ta naɗe wasiƙar da ta gama rubuta da Hausar Ajami. Tana murmushi, sannan ta miƙe tsaye ta mai da biran da littafin cikin jakarta ta Islamiyya. Ta rataya a jikin ƙusa da ke gurin, sannan ta saka hijabinta ta fito. Ina an gama? Auta tun ɗazu na gama. Kin yi sallah dai ko? Ta saka wasiƙa a cikin jikinta tana murmushi. Ina ke ma aikin san bana wasa da sallah. Haka ne auta, Allah ya miki albarka. Inna ta faɗa, baba da ke zaune a saman tabarma yana sauraron rediyo ya amsa da amin yana murmushi. Sunusi ma da ke aikin auna tuwon dawa a bakinsa ya soma zolayarta kamar yadda ya saba. Kuna fasa mata kai da wannan kafafun nata kamar itace. Aiko kamar jira take sai ta fara kukan shagwaba, musamman ganin duka gatanta suna nan, inna da baba. Baba kana jin sa ko? Baba ya dariya tare da kai hannunsa ya kashe rediyon da ke gefensa, ya tofar da goron da ke bakinsa, ya mata alama da ta zo da hannu. Kamar jira take sai ta ƙaraso inda yake tana turo baki, ita ala dole an taɓa ta. Auta mamana, ki daina biyo Sunusi. Shi da yake ragon maza, ke da kike jaruma, ki daina nuna masa rauninki. Kin ga shi, kin ga Rulwanu, ki daina bari suna saka ki kuka. Da an miki aure sai sun yi ta marmarinki. Sai ta rufe ido da sauri cike da tsantsar kunya irin ta ƴa mace Bahaushiya. Hakan da ta sai ya ƙara sa baban murmushi. Allah ya miki albarka, ya nuna mana lokacin autata. Kasa amsa ta da amin, domin Aminatu irin matan nan ne masu kunya da kawar da ido ga wasu abubuwan. Sai kawai ta miƙe tsaye har lokacin bata janye hannunta daga idonta ba. Wai kunya take. Kunyar kike kika yadda kina fita zance? Sunusi ya faɗa yana dariya. A cikin hasken farin watan Aminatu ta watsa mai harara, ta nufi inda ƙwallon tuwonta take, ta naɗa gammanta ta ɗauka ta ɗora. Sannan ta miƙa ɗaya hannunta ta ɗauki miyar da ke cikin bokitin roba. Ni na tafi gurin sana'ata, ta faɗa tana ƙara murguɗa masa baki. Ina dai bata ce komai ba bayan murmushi kawai da ta yi. Har ta kai bakin ƙofar fita gidan, sai baba ya kira ta. Mamana, ta jiyo, na'am babana, Allah ya miki albarka. Sai ta amsa tana kallon gefen Sunusi. Amin, ‘yan baƙin ciki sai dai su mutu. Ba inna da baba da Sunusi kaɗai ba, har Luwani da Ira da suka shigo yanzu sai da suka dara. Domin sun san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. In dai Aminatu ta yi habaici ko shagube, to ba zai wuce Sunusi ko Luwani take yi ma ba. Mai tuwo a bani na 50. Ko kallon Luwani ba ta yi ba, ta sa kai ta fice tana cinno baki gaba kamar zai zazzago ya zubo ƙasa. Kusa da baba suka zauna kowanne aje bindigar maharba da manyan wuƙaƙen da ke hannunsu. Kana ganin su kaga zaratan jarumai, tun daga ƙirarsu har zuwa yanayin shigarsu da muryarsu. Domin suna ɗaya daga cikin manyan 'yan sa kai na yankin. Abu ne mai wahala kaga gidan da ke da maza uku ko huɗu, baka sami 'yan sa kai a gidan ba, balle kuma gidan su Aminatu da ke da zaratan maza har guda bakwai. Ba wuƙa ba, ko bindiga ba ta huda mahaifinsu, balle kuma su da suke shiga dajijjikan ƙauye neman ɓarayi da kansu. Tana yin nesa da gidan kaɗan sai murmushi ya wanke mata fuska. A cikin abubuwan da tafi ƙauna akwai 'yan uwanta, musamman Luwanu, Sunusi da Musa, domin sun fi sauran sake mata da kuma kyautata mata. Gashi ba sa yarda ko da wasa wani ya nuna mata yatsa a waje, balle har a taɓa ta. A nutse take tafiya, tana ta miƙa mutanen da ta sani da kuma suka santa gaisuwa cikin girmamawa, musamman abokan mahaifinta. Sai da ta kusa dandali sannan ta rage saurin tafiyarta, da alama akwai wanda take jira ko kuma take son hangowa. Can kuma ta ja ta tsaya ta jiyo tana kallon hanyar da ta fito, sai ta hango masoyin nata tafa da saurinsa cikin shigar ƙananan kaya. Murmushi ne ya cika fuskarta, sai ta sauke idonta ƙasa, domin ba ta jin kunyata za ta barta ta iya kallonsa har ya ƙaraso inda take. Sai da ya wani gyaran murya ya waiga ya ga babu mai ganin su, sannan ya ce auta, na'am, barka da dare. Yau ina fitilarki? Sai da ya magana sannan ta tana da zancen wata fitila. Sam ta manta bata zo da ita ba. Sai yanzu ta tuna ta bar fitila a ɗakin inna bayan ta gama rubuta wasiƙar. Wallahi na manta da ita. Ta faɗa tana duka ta aje bokitin miyar da ke hannunta, sannan ta saka hannunta a cikin zanenta ta ɗauko wasiƙar ta miƙa masa. Ya karɓa da ɗaya hannun nasa, ɗaya hannun kuma ya miƙa mata tasa wasiƙar. Na je gida na karɓo miki?
Ta zaro ido, kai, baba yana nan fa, ni ban saba aiken maza gidanmu ba. Ya yi ‘yar dariya, yana ƙoƙarin magana suka ji muryar Sunusi. Auta! Ba ƙaramin tsoro Aminatu ta ji ba, domin bata saba tsayuwa da maza har a ganta ba, duk kuwa da kasancewar ta kai munzalin da za ta iya yin haka. Amma kunya da tsoron yayyinta ya hana ta yi. Duk inda ta san idan ta tsaya da wani, za a iya gani a yi mata magana ko a yi mata faɗa, ba ta taɓa yadda ta tsaya a gurin. Maniru ne so mawayan cewa ya miƙa Sunusi hannu suka gaisa. Sunusi ya amsa yana musu dariya. Ka ce na zama yaya daga yanzu. Maniru ya dariya, Aminatu kuma ta duka da sauri ta ɗauki bokitin miyarta, dama tuwon yana saman kanta. Ga fitila, in ji inna. Ya miƙa mata ‘yar ƙaramar torchlight ɗin da ke hannunsa. Sai ta karɓa da sauri ta juya ta ci gaba da tafiya, cike da tsananin kunya, gabanta kuma sai faɗuwa yake. Sai da ta yi nisa sannan Sunusi ya kalli Muniru ya ce, Muniru, idan kana son Aminatu ai gidansu ya kamata ka je, ba wai ka riƙa tare ta a hanya ba. Amma irin wannan ai ba lalle ne kowa ya maka fahimta mai kyau ba. Wallahi Sunusi ina son zuwa, ita take hana ni. Sai ta ce wai tana jin kunya kuma yayyinta za su iya mata faɗa. Sunusi ya yi dariya. Shirmanta ne, ba a aure mu za mu yi? Idan ka shirya kawai ka min magana, zan sanar da baba, sai ai komai cikin mutunci. Masha Allah, na gode sosai. Dama ni abin da nake nema kenan, domin na gaji da zagaye-zagayen nan wallahi. To insha Allahu zan yi magana da baba, da yadda aka yi kuma za ka ji. Sai da Maniru ya sake miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya wuce yana ta jin daɗin abin nema ya samu. Aminatu na ɗaya daga cikin irin 'yan matan nan da suke da farin jinin siyar da sana'a, musamman a dandali, duk kuwa da kasancewar ba wani kula samari take ba. Amma abu ne mai wahala ta je da tuwo ta dawo da shi, sai ta saida shi kaf, wani lokacin ma har ta karɓi na wasu ta siyar musu. Saboda tsaftata da kuma daɗin miyar inna. Har ta gama sai da tuwonta ta naɗe komai nata a guri ɗaya, wasiƙa da Muniru ya bata tana nan a cikin jikinta. A ɗaya ɓangaren kuma tana tunanin yadda za ta shiga gida, domin ta san abu ne mai wahala a ce yayanta Sunusi bai faɗi cewar ya ganta da Munir ba. Ba faɗa kaɗai ba, wataƙila ma har duka sai ta sha a gurin yayanta Amadu. Da gangan ta ƙi yarda ta je gida da wuri, duk kuwa da kasancewar ta siyar da tuwon nata cikin lokaci. Sai ta zauna a gurin tana ta kallon mutane fuska ba yabo ba fallasa. Ba za ka iya karantar damuwarta ba, sai dai hakan kuma bai isa ya faɗa maka cewar tana cikin farin ciki ba. Har kusan 11 na dare bata tafi gida ba, tana zaune a gurin, sai ta fakaici idon mutane sai ta matse ƙwallo da take ciko mata ido, sai kuma ta ɗan turo baki. Sai kallon mutanen dandalin take, sai ka rasa wa take turo baki. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta miƙe tsaye ta ɗauki roba ta ɗora a kai, ta yi ma abokan sana'a ta sallama. Ta fara tafiya kamar ba ta son zuwa. Ta san in ma ba a je ba sai an aiko neman ta, kamar yadda ake mata idan ta daɗe ba ta dawo ba. Da haka ba ta da wata mafita da ta wuce ta koma gida. Talba yana hakinci a cikin mota har Ali ya iso gurin motar, ya buɗe gidan gaba ya shiga ya zauna yana kallon abokin nasa. Lafiya dai? Talba ya ja wani dogon numfashi ya sauke, sai huci yake. Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya yi shiru, ya mai da dubansa wani gurin. Ali na ganin haka ya ɗan murmushi. Laila ta taɓo ka kenan. Talba ya kalle shi da idanuwansa da ke nuna ɓacin ransa ƙarara, kamar yadda fuskarsa ma ta kasa ɓoye ɓacin ran nasa. Wai yarinya nan ni za ta wulaƙanta? Magana yake kamar wuta na fita a bakinsa. Ali ya masa kallon nutsuwa. If I'm not mistaken, ka sake mata magana auren kenan. Shirin da Talba ya ne ya tabbatarwa da Ali ya ce amsar tambayarsa. Amma ta wace siga kai mata maganar? Talba ya watsa masa wani irin banzan kallo. Kamar wani ƙaramin yaro zaka tambaye ni ta wace siga ne mata maganar? No, ba haka ba ne Talba. Su fa mata 'yan lallaɓawa ne. Kai kuma sai ka ce komai da ƙarfi da isa za ka yi, kuma ba haka ake ba. Talba ya watsa mai wani kallo. Ok, kamar baka sani ba kenan. So kake na je na same ta ne ta lallashinta ta aure ni? No, kai baka gane ba. Talba, wannan lokacin ya wuce da zaka tirsasa mace ta yi maka abu anyhow. Na san Laila tana son ka, amma kai din ne wani iri. Kai Ali, dufa macen da zan aura alfarma zan mata. Ba dai ita ta mun ba. Ina da kuɗi, ina da kyau, ina da ilimi, ina da addini na, da har a ƙasar waje ma za a iya bani aure, balle a Najeriya. A Najeriya ma a gidanmu. Ka ga matsalar ka ba? Wani alfarma tunda har kuna son junanku. Kar fa ka manta Talba, ita ma Laila a waje ta yi karatu, kuma wayayyar mace ce mai son burgewa. Talba, ɗan kalaman nan na soyayya baka san kai mata ba. Ɗan morning text nan baka tura mata, balle har ka kira ta ku yi hira ko ka ɗauke ta ku fita. Mata suna son wannan. Ba zan yi ba. Ina namiji zan riƙa wani lallaɓa mace? Idan ma zan mata ai sai in na aure ta. Amma ba yanzu ba, sai ta raina ni. Kuma ko ba komai muna gida ɗaya zan riƙa mata haka? To me a ciki? Ai an san aurenta za ka yi, tunda dama an muku baiko. Kai komai sai ka ce na zafi za ka yi? Idan ka sake mata ba shi yake nufin za ka bata umarni ta ƙibi ba.
Don Allah ka kira ta yanzu ka bata haƙuri. Kamar wanda aka ce wa cire ranka ka bata. Haka Talba yi wa Ali wani irin kallo na mamaki da tsoro a lokaci ɗaya. Ni Mu'azzam Awwal Shinkafi, ni zan kira mace na ce don Allah ta yi haƙuri. Macen da ba uwata ba. Malam, dan Allah fitar min daga mota. Talba, mata fa sai da haka, kuma ka canza hali dan Allah. Ita ma ai bata iya kalaman soyayya ba, bata san ta kira ni ta gaishe ni ba, ko ta turo min saƙon soyayya. Kai ni bana jin ma akwai ranar da Laila ta taɓa kallo na ta ce kana da kyau. Simple word bata taɓa faɗa min ba. Sai ni zan faɗa mata? Ba ai wannan macen da zan zauna ina buɗe mata sirrin zuciyata ba har in rarrashe ta. Wannan ji da kan babu inda zai kai ka, Talba. Idan ka sake mata, ka nuna mata ƙauna, dole ne ita ma za ta sauko fa. Malam, na ce ka fitar min daga mota. Yanayin yadda ya magana ya isa ya sanar masa cewa ba wasa yake ba, kuma ya san halin abokin nasa, idan ransa ya ɓaci baya jin rarrashi. Sai dai hakan ba zai hana anjima ya kira shi ya ce yana son wani abu ba, ko kuma su haɗu a guri kaza. Salin alin ya buɗe motar ya fita yana murmushi da mamakin irin hali na Talba. Ina faɗa maka matsalata kana wani ƙoƙarin ka bani laifi? An faɗa maka mata haka ake musu ne? Magana yake da kansa yana tuƙi cikin ɓacin rai, domin bai san inda zai je a yanzu ba, kasancewar yau weekend, kuma gashi safiya ce bai ma karya ba. Ƙarfe 12:44 na rana. Laila na zaune akan kujerar madubi tana faɗa Momi abin da ya faru. Kawai saƙonsa na gani a wayata, wai na fito waje yana son magana da ni. Momi, babu ko irin shauƙin nan, wai ke fito waje ina son magana da ke. Haka dai na daure na fita, sai na same shi akan baranda. Ya kusan minti 30 bai ce da ni komai ba, sannan da kire ce wai ke fixing ɗin date ɗin aurenmu. Imagine, babu ko ɗan shauƙi sai wani ji da kai. Ke kuma kika ce masa me? Momi ta tambaya tana hararta. Na ce masa ba zan ba, ni ban tashi aure yanzu ba. Ki ba shi haƙuri. Ta kalli Momi kamar ta yi magana, sai dai ganin babu wasa a fuskar Momi ya sa ta miƙe tsaye, ba tare da ta ce komai ba ta fice daga ɗakin cikin ɓacin rai. Ɗakinta ta shiga ta ɗauki mukullin motarta da jakarta da wayarta, ta fito babu mayafi ta sauko ƙasa kamar za ta tashi sama. Dama ta saba fita babu mayafi, abu ne mai wahala ka ganta da mayafi a jiki komai ƙanƙantarsa. Tana fitowa ta nufi gurin motarta ta buɗe, ta shiga ta yi womin ɗinta, sannan ta danna hon da ƙarfi. Mai gadi na ganin haka ya saurin buɗe mata gate. Kamar wata mai gasar tsere haka ta fito daga cikin gidan, da mugun gudu ta hau titi, tana jin kamar ta fasa ihu. Sai da ta yi nisa sannan ta ɗauki wayarta ta kira Adam. Bestie, kana ina? Ina gida, ya akai? Kamar kina cikin damuwa. Ina ciki bestie, mun yi faɗa da Talba. Wai me ke damun Talba ne? Ina na sani, ban san abin da yake takama da shi ba. In dai kuɗi ne ni ma ina da su. Ilimin nan ina da shi. Kyau ba za a min gori ba. Amma sai wani nuna min isa da ji da kai yake. Wallahi kam, in kalaman soyayya nan ma a ce ba za ka iya wa mace ba, idan an yi auren ya kenan? Shi ne abin da nake magana a kai. Ni kuma sai na nuna masa ni ma ina da tsada, ba kamar sauran mata ba ne. Dole na ja masa aji. Yadda yake jin ba zai iya min kalaman soyayya ba, ko ya ɗauke ni mafita, ko bani haƙuri, haka ni ma ba zan taɓa iya masa ba. Hakan shi ne daidai. Ƙara ya san darajarki, dole ya sauko idan yana son ki. Shi ne ai, shi kawai abin da ya ɗauki mace mata umarni ta bi, ya juya ta yadda yake so. Ni kuma sai na nuna masa na fi ƙarfin hakan wallahi. Yanzu dai kwantar da hankalinki, ki samu ruwa ki sha, ki fito waje ki sha iska, zan zo na ɗauke ki mu fita. Ni har na fito ma daga gida, amma bari na koma. Ok, amma ki yi murmushi da Allah. Ta yi murmushi mai sauti kamar yadda ya buƙata, sannan ta aje wayar. Ta juya ta koma inda ta fito, kamar yadda ta fito haka ta koma gidan da gudunta. Ba damuwa da titi ko sauran motoci, burinta dai ta aiwatar da abin da take so. Hon biyu ta yi, kamin ta yi na uku mai gadi ya buɗe mata gate. Da mugun gudu ta shiga ta yi fakin a inda ranta yake so, ta fito ta nufi ƙofar falon. Ƙararrawa ta danna da ƙarfi kamar za ta ɓalla, sannan ta ja ta tsaya tana tsaki. Shiru ba a buɗe mata ba, har sai da ta sake danna ƙararrawar sau biyu, ta haɗa da ƙwanƙwasa ƙofar. Sannan Baba ta buɗe mata. Wallahi tallahi kika sake bari na a tsaye a waje ina ƙwanƙwasa ƙofa, abincinki ya ƙare a gidan nan baba. Wanke-wanke nake yi ne Laila, shi yasa. Ni dai na faɗa miki. Ta faɗa cikin tsawa. Ba dan baban ta yi saurin kaucewa ba da Laila ture ta za ta yi ta wuce. Baba ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta juyo cikin falon cikin rashin jin daɗi. Za ta koma kicin sai ta ji muryar Momi da ke tsaye akan bene. Baba, a riƙa kula, mun ɗauke ku aiki ne kawai saboda mu huta. A daina ɓata yara na rai. Baba ta ɗaga kai ta kalli Momi, sannan ta ɗaga mata kai cikin ladabi. To Hajiya, insha Allahu za a kiyaye. Sannan ta sadda kanta ƙasa ta nufi kicin cikin rashin kuzari. Faruk. Kalanta ya tsaya yi da ɗayan biyu kamin ya amsa gaisuwa da ta yi masa. Domin ba kasafai take gaishe shi da safe ba, sai idan tana son wani abun ko kuma ta lura aljihunsa da ɗan nauyi. Lafiya ƙalau, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, sai yunwa da nake ji tun jiya. To Allah ya buɗa mana ƙofofin samu. Amin. Ta amsa tana kallon Sultan da ke motsa alamar zai farka daga baccin da yake. Na ce wai ba za ka kira abokin nan naka ba ne ka roƙe shi ko zai ba mu wani abu? Ya girgiza mata kai alamar a'a. Ba zan zauna kullum ina bin abokai ina roƙonsu ba. Bakin da Allah ya tsaga ba zai hana mai abin da zai ci ba. Kuma ni ma na yi karatun nan. Idan muka yi haƙuri komai zai wuce. Matsalar ka kenan Faruk, girman kai. Kana da girman kai. Yanzu haka za mu zauna mu wuni da yunwa? Gashi idan ka fita baka dawowa sai dare? Gani da ciki, ga Sultan? Shiru ya yana jin yadda kansa yake sara masa saboda maganganun da Baturiya ta fara masa. Shi yasa na ce zubar da cikin nan zan yi in huta, kai ma ka huta, domin na san ko ragon suna da wahala a samu a yanka masa a wannan bakin talaucin da muke fama da shi. Ta faɗa cikin kukanta na munafurci. Sai ya kalle ta a raunane. Zubar da ciki ba zai kawo mana mafita ba Rafi'a. Me yasa baki da tunani ne wai? To ni dai gaskiya yunwa nake ji. Tun jiya fa ban ci komai ba, kuma an jima nan ga Sultan ma. Wani dogon numfashi ya ja ya sauke, ya miƙe tsaye fita daga ɗakin cike da damuwa, ita kuma ta bi shi da harara. Ni dai wallahi na gaji da wannan bakar rayuwa. Allah kaɗai ya san yadda masu kuɗi suke ji. Su kwanta a mai kyau, a ci mai kyau, ni ko na ƙare a wannan duk kyau na. Ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da bin bayansa. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta dawo ta ɗauki wayarta ta shiga contact list ɗinta, ta ɗauko namba da ta yi saving jiya, Maryam Ɗahiru Sokoto, ta aika mata da kira. Amma ta yi ta ringin har ta tsinke ba a ɗaga ba, ta sake kira, nan ma ba a ɗaga ba. Ka ji ‘yan gayu, sai ai ta kira ba sa ɗagawa. WhatsApp ɗinta ta buɗe ta shiga gurin numbers, ta kamo number wadda ke ɗauke da hoton wani matashi wanda ba zai wuce sa'an mijinta ba, hakimce a cikin mota. Sai da ta gama kallon hoton sannan ta shiga aika masa da saƙo. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, fatan an tashi lafiya. Ya aiki, ya madan da yara. Ranka ya daɗe, suna na Fi'a, matar Faruk abokinka. Na kira baka ɗaga ba, shi yasa na yanke shawarar turo maka da saƙo. Wallahi muna cikin matsala. Yau kusan kwanan mu 4 ba mu girka komai ba. Shi ma idan ya fita haka yake dawowa, saboda shagon da ya buɗe sabon guri ne a cikin wata sabuwar unguwa, ba kowa yake aski ba. Yanzu haka Sultan kuka yake. Ni kaina dauriya kawai nake saboda ɗana. Don Allah ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka. Na duba na ga duk cikin abokan Faruk babu mai tausayinsa da son taimaka masa irin ka. Na so Faruk ya yi maka magana da kansa, amma ya ce nauyi yake ji. Yanzu haka bai san na ɗauki lambar ka ba, domin idan ya sani ina cikin matsala. Ka huta lafiya, Allah ya ƙara rufa ma asiri. A rarraba ta tura saƙon, har tana haɗa da emoji irin na roƙo da kuka. Sannan ta duba last seen ɗinsa tun jiya da daddare. Tana jin motsin turo ƙofar gidan ta yi saurin ajiye wayar ta kwanta a ƙasa. Faruk ne ya shigo ɗakin riƙe da baƙar leda har guda biyu a hannunsa. Ya aje mata ɗayar a gabanta. Ganin haka ya sa ta tashi zaune tana kallon 200n da yake miƙa mata. Ina ka samo? Ke dai ki karɓa. Don girman Allah Faruk ka daina ci mana bashi. Kana ƙara mana ƙasƙanci a cikin unguwa kamar kanmu farau talauci. Ba bashi na ci ba, wayata na bashi jingina. Bata ce komai ba ta karɓi 200n, kana ta buɗe leda tana duba taliya da makaronin da ke ciki, sai magi da man gyaɗa. To wannan ledar fa, mama zan kaiwa. Yana faɗar hakan ya juya ya kalli ɗansa da ke sharar bacci, sannan ya fice ba don ranta ya so ba. Mu ba mu wadatu ba, amma sai ka ɗauka ka kai wa wasu. Ta ƙarasa tana jan tsaki. Kuma wallahi sai na zubar da cikin nan. Haka kawai zan zauna ga talauci ga wahala da ƙuruciyata da kyauna. Ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da ɗaukar leda taliya ta fito waje domin ta sarrafa. Taɓi, lallai fa wannan ita ce matar ƙaddara. Anya Faruk, ba za ka haƙura da wannan fi'a ba kuwa? Wai Hausa suka ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Ka ji ‘ya'yan manya. To bara mu zuba ido mu gani, tsakanin Talba da Laila waye zai yi laushi? Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.